1 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1400 da darasi na 40 daidai a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Ƙaya, Kano, Najeriya. Idan yan uwa za su iya tunawa, satin da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi riskar sallah. Mutum ya riski sallah kuma takalifi ya kauce daga gare shi, ko mace ta fara sallah sai jinin al'ada ya zo mata, ko yaro ya fara sallah sai ya haukace. Duk hukunce-hukunce irin wannan mun tattauna a kansu a taƙaice a nan. To yau abin da za mu tashi ne akan hukuncin ramukan sallah, ya ake rama sallah da ta kubuce wa mutum. Kowane musulmi yana iya yiwuwa yanayi ya sa sallah ta kubuce masa, to ya zai rama? Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, za mu yi magana akan suturce al'aura. Menene al'aura? Wace al'aura ce bayyana ta yake ɓata sallah, wacce ce baya ɓata sallah? Kashe-kashen al'aura da rabe-rabenta. Malai ce wa yajibu fauran qada'ul fawa'iti murattaban wa yasqutu at-tartibu bi nisyanihi wa bi khashyati khuruji waqti ikhtiyar al-hadirati wa waqtu al-ikhtiyari yakunu fi salatayn faqat, salatu al-'asr wa salatu al-isha. Malai ya ce wajibi ne a rama sallar da ta kubuce fauran, da gaggawa. Ramuwar sallah a shari'a da gaggawa ake yin ta. In nace da gaggawa, ina nufin ai sallar a gurguje a gurguje ba. Ina nufin kada mutum musulmi ya zauna akwai ramukon sallah a kansa kuma bai rama ba, yana wani abu. Shi yasa ya ce wa yajibu fauran, wajibi ne da sauri sauri, kada mutum ya jinkiri, wato ya rama sallar da ta kubuce masa kuma a jere. Kamar misalin mutum yana bacci bai yi azahar ba, sai da magariba sai ya tuno ko kuma ya farka. To a nan aikin da ke kansa na dole na gaggawa, ya maza maza ya azahar, sai la'asar, sai magariba. Ko kuma watakila mantawa ya yi sai ya tuno, shi ma da wuri. Kada ka tuno akwai sallar da ake bin ka baka rama ba kuma ka zauna kana wani abu, wannan kuskure ne. To zai iya yiwuwa kuma mutum ya tara salloli ne fawa'id. In an ce fawa'id, salloli da yawa da suka kubuce wa mutum. Mutum ne ake bin sa wasu salloli kuma ya samu damar ya rama waɗannan salloli ɗin, to lallai ya rama su da wurwuri, kar ya jinkirta. Kuma in ya zo ana so ya rama su ne a jere. Kamar akwai sallolin kwanaki da yawa a kan shi, kwana 7 misali, sallolin kwana 7 a kansa. To idan ya zo zai yi su murattaban. Abin da ake nufi murattab, a jere. Da zai fara da ta jiya sai shekaran jiya ba, a'a, zai fara ne da ta can farko. Kamar misalin tun Larabar da ta wuce bai yi sallah ba sai yau. To idan ya zo ramukon zai fara ramawa ne daga sallar Larabar da ta wuce, azahar ɗin Larabar da ta wuce. Ba wai zai tsallake ya zo ya azahar ɗin jiya ko ya caccanka ya zaɓi abin da yake so ya rama ba, kuskure ne. Da haka zai fara bitartib, ya fara da ranar farko, kuma kowace rana zai fara da sallah asubahinta ne.
Ya san kowace rana ana bin sa sallah biyar, to sai fara rama asubahi, sannan azahar, sannan la'asar, sannan magariba, sannan isha'i. To ya yi ta ranar Larabar da ta wuce, sai kuma ya shigo ranar Alhamis ɗin da ta wuce, tunda daga Laraba sai Alhamis, ita ma sai asubahin Alhamis ɗin, azahar ɗinta, la'asar ɗinta, magaribanta, isha'inta. Haka zai ta yi har rana ta uku, har rana ta huɗu, har rana ta biyar, har ta shida, har ta bakwai, har zuwa yau. Wannan shine ƙa'idan wato rama salloli da suke fi zimmatil insan, ana bin mutum bashi. Na faɗa lalle a yi da wuri a rama. To akwai wani fatawa da ake bayarwa, malamai sukan faɗa, amma wannan malamai suna cewa awam ake bawa wanda ba su da zurfin karatu, ta awam ce. Sai a ce wanda ake bin su sallar sati, to kawai abin da zai yi kullum idan ya zo kowace sallah sai ya yi guda biyu. Yanzu ba ana binka sallar sati guda ba? An fahimta? Ana binka sallar sati guda. Ana binka sallar sati guda. Yanda ake cewa gobe da asuba idan ka zo za ka yi asuba guda biyu. Idan ka yi asubar ka ta asali, sai kuma ka zo ka ɗauko asuba ta wancan ranar da ake bin ka, ka yi, ka yi biyu, ka gama. Sai azahar, in kai azahar ka ta asali, sai kuma ka kawo ta ramuwa sai ka rama. La'asar kai ta asali sai ka kawo ta ramuwa ka rama. Haka ake cewa a yi. To a nan kaga wannan ya saba wannan karatun da malam ya ce wa yajibu alqada'u fawran. Kai da ake bin ka sallar sati guda, kenan ba za ka rama ta ba sai ka yi sati. Mun sani ko kuna ganewa? A wannan ka'idar ba za ka rama ta ba sai ka yi sati guda, kullum kai sallah biyu. Kenan idan kullum kai sallah biyu, kenan ka yi sallar sati nawa? Biyu. To haka ake cewa a yi. Amma wannan malamai da yawa suna cewa ghalat ne, kuskure ne. To ya za a yi? Ai tun da ana bin ka salloli na sati guda, ka samu lokaci kai ta bugawa kawai. Ka yi, ka yi, ka yi, inda ka gaji sai ka rubuta. In ka huta sai ka dawo ka daɗa me? Ka daɗa fafatawa. Wannan shine fatawa ta daidai wanda ta dace da wannan karatun da muka yi. Wa yajibu fauran qada'ul fawahiti murattaban, da wuri kuma a yi su a jere. Tai. To mutumin da ya manta iya adadin sallolin, iya adadin kwanakin fa, to ya zai? To shine malam ya ce wa yasqutu tartibu bi nisyanihi wa bi khashyati khuruji waqti ikhtiyari al-hadir. Wannan tartib bainas salawat, jera tsakanin salloli wajen rama su, to wannan yana iya faɗuwa, ana iya cewa ba sai an yi ba. Kuna tare da ni? Ana iya cewa ba sai an yi ba lokacin da aka manta. Yanzu mutum ne aka ce kai salloli nawa ake binka ne wanda suka wuce? Ce ka wallahi na fa manta. Ka manta sallolin da ake binka? Wallahi na manta. To tunda ya manta ya za a yi jera su? Wa yasqutu tartibu, tartibin nan jera sallan nan yana faɗuwa bi nisyanihi. To bai kuma tuno ba sai bayan yayi sallah ta lokacin sai ya tuno. Kun fahimce ni? A ƙa'ida shine malam, inda yanda ake so ne, ba ka yin sallar yanzu sai ka yi taramkon da ake binka.
Shine ka'ida. To daman jerawan dole ne, amma tunda ka manta ya za a yi da kai? Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Allah kada ka kama mu in mun yi mantuwa ko mun yi kuskure. Allah ka sa. Inna Allah wada an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Hadisin Ibn Majah da Ibn Hibban da Daraqutni. Hali na biyu, to gashi yanzu mutum ana bin sa ramuwa, kuma an ce a yi tartibi. Me tartibi? Sai ka ramu wanda ake bin ka. Ina fa maimaita maka, in ana bin ka ramuwar sallah, sai fa ka yi ramuwan nan ka yi ta kan lokaci. To sai ka zo yanzu gashi za a yi isha'i, kana ta ramuwa tun bayan magariba, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi, har ka ga lokacin isha'in kuma zai wuce. To ba a saryar da wacce take kan lokacinta, a saryar da ita, a je kuma a rama wacce ramuwa. Kaga ramuwar ya zama ka biyu kenan. Idan ba gane ba, ka zo za ka yi magariba, ana bin ka ramko, to ba ka zuwa kai ta ramko, kai ta ramko, a ce kai magariba fa ta kusa wuce, ita ma magaribar ka me da ita har sai lokacin ta ya wuce. Wannan kuskure ne. Idan bi khashyati khuruji waqti ikhtiyari al-hadir, idan har ka ji tsoron zababben lokaci, muhtarin lokaci na sallar da take yanzu, ka ji tsoron lokacin ta zai wuce, to ka haƙura da ramuwar sai ka yi ta yanzu ɗin. Wa yasqutu tartibu kenan. Kaga magana sai ka jera, sai ka yi ramuwa, sannan ka yi ta lokaci, babu. Saboda me? Gudun kada lokacin ta ya kubuce maka. In ka gama ta yanzu sai kuma ka ɗora, aiki ya same ka, kai ta ramuwa. Ina fata ana fahimta. To nan ya abin zai kasance? Za mu iya cewa bai iya tuno ana bin sallar farilla ba sai da lokacin wacce za a yi ta yanzu ɗin ya kubuce, ya kusa fita, kamar asubahi. Sai da lokacin asuba ya kusa fita sai ka tuno, wu, ashe fa jiya baka yi salloli guda uku ba, ana ta hada hada baka yi la'asar ba, magaribar ma ashe kamar za ka yi, kun shiga abubuwa. To gashi yau ka tashi a makare, ka tashi a me? A makare. Ga asubahi ga kuma salloli uku. Wa yasqutu tartibu, ana jefar da tartibin idan ana jin tsoron fitan lokacin wacce take yanzu, zababben lokacin ta zai fita. To kuskure ne mutum ya je ya kama ramuwa bai yi ta kan lokaci ba, a gan shi yana ta ramuwa, ya aka yi ce wallahi ramuwa nake. To kai baka yi asubahin ba, ce wallahi lokacin ta ya wuce. Kaga ta zama ramuwa biyu. Ina fata ana fahimta. To lokacin sai sallah ta kan lokacinta saboda hifazan ala waqtiha. To ya zai da ta ramuwar? Sai ya dora ramuwar bayan, ha? Sai ya dora ramuwar bayan yayi ta farilla kenan. Yanzu idan kun fahimce ni, a ƙa'ida ana, ba ni sunan shi, ana rama sallah ne sai an fara gabatar da wacce ake bi, sai a yi. To wanda ake bin sa sallar wata guda fa, ya za a yi? Sai a ce da kai, kana da lokacin da za ka iya lissafa sallar wata guda ta kwana 30, ka yi biyar, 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 ka yi biyar ta sati, sannan ka zo ka daɗa yi. Kana da lokacin da zai ishe ka? Za ta ramu? Sallar kwana 30 za ta ramu? Na'am? Yawwa. To tun da ba za ta ramu ba, to waccar maganar da muka ce kuskure ɗin nan ce ana gaya awam, to dole a zo a aiki da ita a wani yanayi. Yanzu misalin muna zaune da kai, sai ya zama akwai sallah ta wata guda biyar biyar sau 30.
Don Allah za ta iya ramuwa daga nan zuwa asuba? To wai su tartib. To ya mutum zai yi? Wasu malaman suka ce ka ɗebi iya abin da za ka iya yi, ka kwashi abin da za ka yi kafin sallar farilla, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, sai ka zo ka yi farilla in lokacin ta yi. Bayan farilla fa, in kana da lokaci, baka da wani uzuri na larura, ka ɗora akan ramuwa. Ma'ana dai ba a so bawa ya bari yana kwana yana tashi da sallar ramuwa a kansa. To yaushe sallah take zamantowa ramuwa akan mutum? Yaushe ne ne? Sakaci da ƙin yinta. Kana gani magariba ta yi, ko ka faddala ayyukanka na duniya da shugulinka da sha'aninka, ka ƙi kai sallan nan har sai ta zama ramko. Ba daidai ba ne. Ko rashin lafiya watakila, idan mutum ba da ilimi, mai jinyarsa ba mai ilimi ba ne, zai iya yin wata guda yana asibiti. Sai a ce, a tun da baka da lafiya ai ba sai ka yi ba. Kuskure ne. Mutumin da bai da lafiya na gadon asibiti zai iya yiwa tashi ko bai zai tashi ba, ko hana shi sallah. Kuskure ne. Duk yadda marar lafiya yake akwai sallah a kansa. Ba inda aka ce sallah ta faɗi akan marar lafiya sai dai in baya da hankali. Kana tare da ni? Yanzu wani a cikinku in zazzaɓi ya kama shi, malaria ta kama shi, yana cikin zazzaɓi, a za ta yi ya ƙi ya tashi, la'asar ta yi ya ƙi ya tashi, ai shi a bargo yake, ai an masa allura, ai an ɗaura masa ruwa. Ka zo ka wuce wallahi in baka yi sa'a ba. Daga wannan ƙin tashi wata ran sai dai ka ji ana man rabbuka, su zo su buga maka lissafi. Ba ruwan Allah da wai kana da rashin lafiya baka yi sallah ba. An ba wa mutum dama duk inda yake, in dai rashin lafiya ne, shari'a ta baka ƙofar da zaka iya sallah ta koyaya. Ai ba dole sai ka yi a tsaye ba. Ima'i ma da ake a nuni, a nuni, a nuni, za mu zo kan yin sallah ima'i ya ake yi insha Allah. In bai zai yi ba an haƙura, ko da kaɗin ka ɗaga ka sauke, ka ɗaga ka sauke, in bai zai yi ba a haƙura, ka yi da hannu. Allahu akbar. Ka ganta? Allahu akbar. Ruku'i. Sami Allahu liman hamida. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Sujjada. Allahu akbar. Zama. Allahu akbar. Wannan da hannunka kawai kake amfani, saboda me? Duk jikinka ba inda zai iya motsuwa in ba hannun ba. Allah ka kare mu ya Rab. Hatta a wannan yanayin ba a sarye maka sallah ba. Kai idan gaba ɗaya jikin ya mutu ba inda yake motsi, mai jinyarsa sai ya ce da shi a za ta yi to ku yi min alwala. Akwai wanda ko motsi baya yi, akwai wanda wallahi idansa kawai yake iya ɗagawa ya sauke. To a hakan sai ka gaya wa zuciyarka ga ka tsaya kana karatu, sai ka gaya zuciyarka ka yi ruku'i, sai ka gaya mata ka ɗago, sai ka gaya mata ka yi sujada, amma ba inda yake motsi a jikinka a haka ɗin ko yaya. Fattaqullaha mastata'tum. Dan haka malamai suke cewa ba a sanya jahili a wurin jinyar mara lafiya. Idan kuna da ɗan uwa bai da lafiya, to a samu mai ilimi ko cikin mata ko cikin maza wanda yake zama a makaranta ya san hukunci. Amma wallahi ina gaya muku akwai da yawa mutane suna kwanciya asibiti kawai wai saboda ba su lafiya ba sa sallah. To ya za a iya sallah a wannan yanayi? Alhaji ka bari ka rama. Wannan wata hajiya kenan ta ba da fatawa. Ba a yi. Zan maimaita muku, duk yanayin da mutum yake bayi da lafiya akwai sallah a kansa. Yaushe ne ne ba sallah? Idan hankalinsa ya gushe, ya shiga koma, ko kuma bai shiga koman ba da ƙarfinsa amma ba hankali. Na ga mutumin da ya jinya, wai sai da ya jinya an dawo ana gaishe shi wai yana ta ramuwar sallah. Duk kwanakin da ya gadon asibitin baya sallah. Wannan ganganci ne.
Allah sa an gane. Mu je gaba. Wa minha satrul aurati wa yajibu bima la yasifu bashrataha wa auratu rajulin wa amatin wa ummu waladin wa mu'tiqin ba'daha min as-surrati ila ar-rukbati. Wa minha, daga cikin sharaɗin sallah, muna magana ne akan sharuɗan me sallah, to akwai suturci al'aura. Al'aura ai ba sai na muku bayani ba. In an ce al'aura, Bahaushe akwai kalmomin da yake ɗaukan su, an ce kawai haka yake amfani da su, ba ɓarawon kalma a yare irin Bahaushe. Da yawa wasu ko gyara, yanzu ka duba al'aura, me ya ce shi ma al'aura. Wani zai iya tuno mun da wani abu na larabci? Akwai mana, akwai abubuwa da yawa na larabci kawai da Hausa ake haka kawai aka mai da su. Na'am? Katifa, katifa. Sai me? Na'am? Ban ji ba. Alƙalam, alƙalami. Mutuwa, almautu. Albasal, albasa. Allahu, allo. Ka ji wayo. Sai me? Alkhubus, alkhubus. Na eh na faɗa. A larabci ɗamaɗam ya ce tumatur. Aljumu'a ya ce juma'a. As-sulasa'u ya ce talata. Al'arbi'a Laraba. Alkhamis Alhamis. Aljumu'a juma'a. As-sabtu Asabar. Al'ahadu Lahadi. Al-isnin Litinin. Na'am? To yawa yawan kalmomi na larabci don ku gane yaren Hausa yana da alaƙa da addinin Musulunci. Akwai wani marubuci sai da ya rubuta wajen kalmomi dubbai, ya ce duk gaba ɗaya Hausawa ba su da shi. Kuma yanzu ma ina ba ku shawara, duk wanda ya zo ya nemi wata kalma da ta gagara ya gane ta a Hausa, ya duba ya duba babu ita, kamar dabba. Akwai dabbobin da mai Muƙamatul Hariri ya kawo na can, kun san can mutumin Iraki Basra ne, can tsallaken yake. To ana karanta muƙama a nan, to akwai sunan dabbobi da ya kawo, to ba mu da su kwata-kwata a nan. To ka gaya mai yaya Bahaushe zai iya fassara? Kawai ka faɗe ta da larabcinta ka lankwasa ta, ta zama sunanta kawai. Ana ganewa? To haka yaren yake. To ya za mu ce saturul aura? To wani ya ce wai ɓoye tsiraici, amma dai kun yadda cewa Bahaushe yana kiran tsiraici al'aura? Yanzu idan ka je ka ce wani kai rufe al'aurarka, wani zai ce ka dalla kake mana larabci dalla, wani zai faɗa? A'a. Ka tattata. Allah ya ce ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, cikin surar Araf. Da Allah ya ce khudhu zinatakum, ba ana nufin ku yi kwalliya ku yi ado ba ne kamar yadda wasu suke fassara. Azina a nan ana nufin wato al'auratu, satrul aura. Khudhu zinatakum cikin surar Arafi, khudhu zinatakum inda kulli masjid, usturu auratakum inda kulli salatin ake nufi. Khudhu zinatakum, ku zufi al'aurarku wato inda kulli masjidin. Almasjidu a nan ana fassara shi ne da as-sala. To kaga amfani yin karatu gaban malamai kenan. Yanzu wanda bai je wurin malamai ba wajen fassara Qur'ani, saboda yana gadara ya iya larabci, bai karanta abin da malamai suke rubutawa a tafsiri ba, in ya zo zai ce ku yi kwalliya, ku yi wanka, zina, saboda zina kwalliya ne. Inda kulli masjidin, almasjidu kowa san masallaci ne. Da haka jama'a, musulunci ya ce ku caɓa kwalliya idan za ku tafi masallaci.
To a nan fassara wacce tafi inganci tafi kyau. Ana fassarawa ɗin idan an ce za a fassara kalma to kalma. To amma ba haka ake nufi ba kai tsaye. Ku rufe al'aurarku inda kulli masjidin, ai inda kulli salah. Duk lokacin da za ku yi sallah to ku rufe al'aurarku. Allah ya umarci wato kwalliya shine rufe al'aura. Ado a wajen Allah shine ka rufe al'aurarka. Wayan malam dubu wani abu guda. Turawa sun koya wa mutane ado amma a tsiraice. Ka caɓa kwalliya ko ta caɓa kwalliya amma tana tsirara. To mu kuma shari'a me ya ce mana ado? Lulluɓe al'aura shine gayu, shine ado. Su kuma ka sa matsatsen kaya ko ka sa matsatsen wando ko ka sa wani abu a bayyane al'auran mace, sai a ce ka ta yi kwalliya. Yanzu idan ana so a fitar da beauty, best among the beauty, wacce ce wacce tafi iya kwalliya ko? Amma an ka ganta ta fi kowa tsirara. Saboda abin da suke aunawa daban, wanda musulunci yake kuma aunawa daban. Allah raba mu da fitina. Mafi ƙarancin zina shine suturce al'aura. To amma sai mutum ya suturce kuma sauran gangan jiki. Kenan a nan abin da ake buƙata, inda za ku iya ganewa, abin da aka fi buƙata a larura idan mutum ya zo zai yi sallah shine ya suturce al'aurarsa. Wannan fassara ta farko kenan. Tunda an ce khudhu zinatakum illa kun inda kulli masjidin, abin da ake buƙata kar kai sallah tsirara ko? To wanda ilillibe al'aurarsa bai rufe sauran wurare a jikinsa ba ya sallah, ta yi ko ba ta yi ba? To haka ne? Menene sallah ba ta karɓu ba? Idan kai sallah tsirara baka rufe al'aurarka ba. Za mu zo mu karanta menene al'aurar namiji, menene al'aurar mace yanzu insha Allah. To idan mutum mace al'aurar namiji daga cibiya zuwa gwiwa shine al'aurar namiji. Duk wanda ya rufe ya ɗaura ya rufe cibiyarsa ya rufe har gwiwarsa, ko da bai rufe nan kafaɗarsa ba, to ya rufe al'aura. In yi sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi, saboda ya rufe al'aura, sai dai ya bar abu mai falala. Amma muna da hadisi mai manzon Allah yake cewa kada ɗayan ku sallallahu alaihi wasallam, kada ɗayan ku yi sallah walaysa ala atiqihi minhu shay, babu komai akan kafaɗarsa. Ana so a ɗan rataye wani abu ko zani ko wani abu. To amma in yanayi ya kama, talauci, buƙata, matsi, an shiga masifa, Allah kiyaye, in za ka yi sallah in dai ka iya rufe cibiyarka da al'aurarka zuwa gwiwarka, to al'aura ta yi, a wannan sallah ta yi. To daga nan kuma ya kamata ku gane cewa duk wanda yake saka gajeren wandon da bai wuce gwiwarsa ba, to yana yawo da tsiraici. Dan bol ne shi, a ƙofar gida ya fito yana shaƙatawa, sai dai in a cikin gidansa ne. Amma ka buɗe wani ya gani, in dai ba matarka ba, to haram ne. Kenan ko gajeren wando ne ya kamata ya kai mai gwiwa. Wannan na musulmi na ƙwarai kenan. Amma wanda ya sa matsatse iya cinyarsa, to shi ma ya bar wani ɓangare na al'aura. Duka yau insha Allah muna da lokaci za mu yi magana akan yaya menene al'aura, menene laifi buɗewa, menene kuma in ba a rufe ba, in an rufe an yi daidai. Da haka dai sallah ba ta yiwa sai an rufe al'aura da tsiraici. Menene asatir, sutura mai lullubewa? Dole sutura ta zama tana da kauri. Ku gane wani abu, idan shari'a ta ce a lulluɓe fa, kar mutum ya je ya ɗauko sutura yadi mai fale-fale, transparent, ana iya hangowa, ya ɗaura yana tafiya ana ganin al'aurarsa, ba satir ba ne. Da haka shi yasa suka ce satir sutura, kaji ko? Dole ta zama samika, mai kauri.
Ko da wani ya sa wata doguwar riga daga ƙasa sama amma ana gano cikinsa, ba wannan ba sutura ba ce. Yanzu irin kayan da ake ba wa mata suna sa ko a biki ko a wani abu, gashi ta saka kasiyatun ariyat ne, ta saka amma kana gano ƙirjinta, ta saka kana ganin bayanta, ta saka kana ko mu ɗin akwai wasu yadudduka da ake sai da su na alfarma, wasu boyel boyel na alfarma, za ka ga in dai ka saka su baka saka wando a ciki ba, to fa za a gano al'aurarka. To wannan ba satir ba ne. Dole sai ka masa me? Sai ka masa shafi a ciki. Kaga mutum ya sa irin wannan riga, boyel ne mai tsada, amma ana hango jikinsa, naman fatar jikinsa ana gani, ba satir ba ne. A satiru dole ya zama mai kauri, kar ya zama shaffaf. Shaffaf transparent, shaffaf wanda ana hango jikinka haram ne. Kamar yanzu mace ta sa hijabi, wai ta lulluɓe hijabi amma kana kallon ɗan kunnenta, kana kallon wuyanta, gashinta da ya sauko nan kana gani, kuma wai ta sa hijabi. Wannan shaffaf ne, ba satir ba ne, ba lulluɓe jiki ba. Ina fata ana fahimta. Kawai kullu saubin yura min wara'ihi albashrata, duk suturar da ta bayanta ana iya gano fatar jikinka, in dai ka sa ana ganin fatar ka, to wannan ba sutura ba ce. Sai dai ana gayu dai da ita, ko ba komai a ɗan jefa dai wata rigar a ciki, a ɗan sa gajeren wando a rufa kai asiri, a saka singileti sai a sa ta dan a sha iska. Kuna tare da ni? Wa kullu hurra aura illa wajhaha. Manzo Allah ya ce duk mace, ai malam ya ce duk mace ya, kun ji an ce ya banda ama, duk mace wacce take ya ce ga baki ɗayanta ‘yarka mace al'aura ne gaba ɗaya, ko ina ta rufe banda fuskarta. Aiki ya same mu kenan. Duk wacce take ya ne ba mamluka ba, to lalle sai ta rufe jikinta. Duk wanda yake da ya mace ta fara girma ta ɗaga, za mu faɗi wani shekara ne ya zama wajibi a rufe al'auran mace, ta saka sutura kar a ganta, suwa ma ya kamata su ganta, za mu yi bayani insha Allah. Don haka ita tana da al'aura guda biyu, akwai al'aura ta sallah, akwai al'aura ta gani. Ina fata ana fahimta. Ita baiwa shi ma za mu yi bayani. Mace idan ta zo za ta yi sallah duk jikinta al'aura ne, ku riƙe wannan. Idan mace ta zo, duk mace, yanzu na so in bambanta mana su matan, akwai al'aurar sallah, akwai al'aura kuma wacce take ba ta wajen sallah. Duk mace, yanzu malam yana magana na kan sallah ne, duk jikin mace al'aura ne, ana so a rufe shi gaba ɗaya in a sallah ne banda fuska. Waye yake tambaya akan hukuncin saka niqabin mace in za ta yi sallah? Ba ce ta rufe ba, dan ba al'aura ba ne. Amma waye matarsa ko diyarsa take sallah da dangalallen zani, ta bayyana al'aura. Wa take sallah da buɗaɗɗen gyale wuyanta a waje, al'aurarta ta bayyana. Amma yana wajen kallo ne, banda fuska banda tafuffukan hannu. To a sallah hatta tafin hannunta ma al'aura ne, dole ta sa hijabin da sai ya rufe tafin hannun, dole ta sa zanin da sai ya rufe tafin hannun. Amma a wajen sallah fa, wasu suka ce fuskar ta ma al'aura ce. Wannan illal wacce din iya sallah ne, amma idan ta fito wajen sallah shine aka ce ta sa niqabi. Da ba dan fuskar ta al'aura ba ne ba, to me yasa aka ce ta sa niqabi? Wannan wani kauli ne, akwai saɓani da yawa akan matsalar saka niqabi, ba shi nake so yanzu ina magana akan a sallah. A sallah ba za ta sa ba, amma a wajen sallah ba za ta saka. Me dalilin ku? Suka ce an taɓa ganin wata mata cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana an ga fuskarta, an taɓa ganin cikin sahabbai. Su ba ma fa niqabi ba, wannan niqabin da ake dan ɗaurawa, su takunkumi suke sa, zani guda ake sake akan kawai mai shara-shara tana ganin gabanta kawai. Akwai wanda an sa ma sai dai ta yi haka, haka suke tafiya.
Ba za ka taɓa ganin wani abu na sha'awa a jikinta ko jikinta ya bayyana ba, in dai suturar mata ne salaf. Amma yanzu al'amura sun canja malam. Matarka mata sunna in ta yi wani shigan sai ka ce haba hajiya, wani abu yayi yawa, rage shi. Tata sai in je in siyo mata hijabi mai tsawo yadi 5 7, sai in sa a ɗinka mata, na san tsawonta ce, in na kawo sai ta bi duk ta sa almakaci ta yanke shi. Ta fi son ɗangalalle, za ta rinka tafiya ana ganin zaninta da shaf ɗin bayanta. To bari mu ƙara bayani akan al'auran nan. Jama'a, al'aura a sallah kala biyu ne, akwai al'auratul mughallaza, akwai mukhaffafa, babbar al'aura da kuma mai sauƙi ta namiji da mace. Shi dai na gaya muku al'auran namiji ku riƙe daga cibiya zuwa gwiwa, zuwa gwiwan fa sai an rufe gwiwar. Duk wanda ya fita ƙofar gidansa da gajeren wando bai lulluɓe gwiwarsa ba, a gaya masa al'aurarsa a buɗe ne. Duk wanda yake bol ba riga, cibiyarsa tana waje, in dai cibiyarka tana waje to kana tafiya da tsiraici. To menene al'aura mai tsanani a jikin namiji? Duwawunsa guda biyu, mazaunansa kenan, da gabansa da bayansa. Wannan shine al'aurar mughallaza, gaban namiji, bayan namiji. Wannan al'aurar mughallaza, al'aura mai tsanani ko na mace ko na mace, mafi munin al'aura, kai ma ba sai na maka bayani ba. Yawanci akan ce wani yayi tsirara in an ga gabansa ko an ga bayansa. Wannan ba a so a bar shi a bayyane, mazaunansa da gaban shi da bayan shi. To menene mukhaffafa? Tun daga irin saman cibiya har zuwa a hamata. Wannan al'aurar muninta bai kai al'aurarsa ƙasa ba, ƙasar cibiya ba. Ita ma al'aura ce amma mukhaffafa, daga saman cibiya zuwa nan hamata, wannan shi ma al'aura ne. Amma ƙarfin wannan al'aurar, munin bayyana ta bai kai mutum ya cire wandonsa ga baki ɗaya ba. To mace fa, a malikiya suka ce almar'atu kulluha aura illa alwajh wal kaffain, duk jikin mace gaba ɗaya al'aura ne banda fuskarta da tafin hannu guda biyu. To menene abin da za a iya tsamowa? Malaman malikiya suka ce daga cikin abubuwan da za a tsara tsamowa masu tsanani a cikin al'auran mace shine tumbinta da cinyoyinta da abin da ke tsakanin cinyoyi. Duk lalacewar mace kar ta buɗe tumbinta, wannan mughallaza ne kenan. Kaga ba iya gabanta ko bayan ba, mughallaza din babbar al'aura. Ita mace abinta ya ƙaru har da ciki, ina fata ana fahimta, tumbi wannan bai halatta ba, da cinyoyi haka, abin da ke tsakaninsu. To menene mai ɗan sauƙi-sauƙi? Kamar gadon baya ko ƙirjinta da kuma nan saman kafaɗinta da kuyaɓa da gefenta da kuma diga-diganta na ƙafa, wannan da ɗan sauƙi-sauƙi, da zira'inta da ɗan sauƙi-sauƙi, da gashinta, duka al'aura ne amma ba su kai gabanta ko bayanta ko tumbinta ba. Ina fata ana fahimta. Da saman ƙirjinta nan, duka wannan haram ne. Kawai dai mace a lulluɓe ta kawai in za ta fita, shine zaman lafiya. Duk wacce take so ta gamu da Allah lami lafiya, to ta rufe jikinta. Menene hukuncin al'aura mughallaza da mukhaffafa? Wajibi ne a sallah kuma sharaɗi ne na sallah. Da muna magana akan sharaɗin sallah suturta al'aura ko? To amma sharaɗin ma al-qudra, idan za a iya. Idan talauci ya sa bai da kayan, zai iya sallah uriyanan. To yaya hukuncin? Ku kula da wannan hukuncin. Wanda ya sallah tsirara ya manta, wanda ya sallah Da gangan, wanda ya sallah da gangan tsirara, ko kuma ya manta tsirara, ko kuma yana cikin jahilci, shi bai ma san cewa ana rufe jiki ba, ya ɗauka ana iya yin sallah ko ba komai. Duka wannan ukun gaba ɗaya ba uzuri a shari'a, gaba ɗaya sallar ta ɓaci. Kuna fahimta na? Babu uzuri ga mutumin da ya yi sallah da gangan, wannan dan ba sai na faɗa ba. Ko wallahi na manta na yi sallah ba riga ba wando, a ina, wallahi ni ban ma sani ba, ashe dole sai an rufe jiki. Shi wata rana kawai da ya fito daga banɗaki, shi ya ɗauka kawai sai ya ga kamar sallah zigidir, ya watsar da tawul ɗin ma misali, sallar ka ba ta yi ba. Ina fata ana fahimta. Kuma har abada sallar da aka yi ta tsirara sai an maimaita ta. To wanda ya gajiya bai samu damar suturce al'aura ba sai sallah a haka, wannan a adafi waqtiha, yana iya rama sallar idan akwai lokacin ta bata fita ba. An yi kora, suka ƙwace rigarka, suka farke ka, an maka tsirara, sai ka gudu. Lokacin sallah baka samu ganye ba, baka samu abin da ka rufe jikinka, sai kai sallah. Azhar ce, kafin azhar ta fita sai ka haɗu da wani sai baka sutura, to ka rama sallah. Idan ko lokacin ta ya riga ya wuce, shikenan. Mukhaffafa din da na gaya muku, al'aura mai sauƙi din, kamar na namiji, mukhaffafa ɗinsa saman cibiyarsa, shi ma wajibi ne a sallah. Kar wani ya ce, ah, ok, to ai tunda wannan al'aura ce mukhaffafa daga saman cibiya, zan iya yin sallah ba riga. To shi ma wajibi ne saboda kamala. Yaya za ka je gaban Allah ba riga kana sallah? To shi ma sai ka rufe wato wannan kai sallah, kamar yadda suka yi ittifaki cewa sharaɗi ne na sihar sallah ɗin, sai dai inda larura. Duk wanda ya yi sallah bai rufe waɗannan ba, to ya saba wa Allah. To sai kuma al'aura dangane da kallon mutum. Wace al'aura ne aka ce ka rufe kar a gani? In namiji ne, tsakanin cibiya da gwiwa. Kar ka kuskura wani ya ga cibiyarka, kar ka kuskura wani ya ga gabanka ko ya ga cinyarka, bai halatta ba. Kar ka kuskura ko mahaifiyarka ce ta ga cibiyarka, ta ga cinyarka, saboda al'aura ce mughallaza, tunda ai ka girma. Ina fata ana fahimta. Haka kar ka kuskura wata mar'a ajnabiya ita ma ta gani. To menene hukuncin al'auran mace da 'yar uwarta mace? Yanzu wataƙila wani zai yi tunani an ce al'aura, al'aura ma'ana ta rufe kar maza su gani. To yanda aka haramta wa namiji ya ga mace al'aurata, haka ita ma 'yar uwarta mace haramun ne ta ganta. Ma'ana auratul mar'a ma'al mar'a ka auratul rajuli ma'al rajuli, ko ka auratul rajuli ma'al mar'a. Al'auran mace da 'yar uwarta mace ba wani warewa da aka yi, a tun da ke mace ce a iya ganin ki. Kamar yadda ake samu wasu mata a wani guri su haɗu suna wanka tare, kowa ta rataye tawul ɗinta a saman kafaɗanta, ba komai, ta zo tana wanka. Wal iyazu billah. In an yi magana ai 'yan uwanta mata ne. Kamar yadda mata a ɗaki suna kwanciya a boarding schools ko a wurare na mata suna mummunar kwanciya, ba su damu ba, wai ai 'yan uwansu mata ne. Duka wannan yahudanci ne da jahiliya. Dole sai kin rufe wa 'yar uwarki mamaci daga cibiyar nan zuwa gwiwa duka. Sauran maza kuma dama an gaya miki duka ne, banda fuska. Idan mun tafi akan ita fuskar ba al'aura ba ne. To Menene hukuncin mace ta je ta buɗe wani ɓangare na jikinta da sunan gyaran jiki ko kitso ga wacce take mace 'yar uwarta amma kafira? Me hukuncin mace ta yi wanka a gaban 'yar uwarta mace kafira, ko kuma ta je ta buɗe jikinta kafira, ko tana da shagon gyaran jiki? Haramun ne mace ta buɗe wa mace kafira, mace ce amma kafira, haram ne ta buɗe mata gani in banda tafin hannunta da fuskokinta ba, fuskarta ba. Kenan mace kafira da namiji musulmi haramcin al'aura duk ɗaya ne. Haka shi ma kafirin, to an ce ta rufe wa ‘yar uwarta mace kafira, to sai a ce ta buɗe wa kafiri? Shi ma kafiri haramun ne. To shi kan kafiri akwai ƙari, da fuskar da tafin hannun ma haram ne mace musulma ta buɗe kafiri ya gani. Ka ji wani karatu kuwa? Ka gane bayanin da nake kuwa? Bari in karanta muku da larabcin ku ji. Wa yahrumu alal mar'ati muslima kashfu shay'in min badaniha alal kafira. Gaba ɗaya kenan. Haramun ne ga mace, Allah sa mata su je wannan karatun. Haram ne ga mace ta buɗe wani abu na jikinta ga wata mace kafira. Haram ne in ban da fuska da tafin hannu. Iyakaci in dai kafira ce, kina ganin ta ki lulluɓa. To ina ga su je su haɗu a wuri suna shan iska, ta cire kafaɗarta, a yar uwarta mace ne, tana ganin breziyarta, tana ganin waye ɗinta. Subhanallah, jahilci, ba su je makaranta ba. Wa amma al-kafiru fa yahrumu an takshifa shay'an min jasadiha alayhi hatta al-wajh wal kaffayn.